Kina ji na?
Ina jin ka.
Kin ga duk abin da iyaye suka zaɓa wa ɗa, to yayi haƙuri ya bi, ki yi haƙuri ki bi, Allah ya zama miki alkhairi. Allah da kika ganin nan ina da ƙoƙari sosai. Wallahi kin ga abinci iri-iri zan samu miki. Rama, kunu, zogale, dambu. Kina jina? Kwaɗan kallo. Duk abinci iri-iri zan kula da shi in Allah ya yarda. Eh, shi sa mana so miki ba. Na so miki.
Ni fa kaga malam.
Eh.
Ni fa ba wai ni fa ba yanzu ba fa son ka nake ba. Haka kawai ina ai talaka ba zan auri talaka ba. Ba zai yiwu ba. Ni a tuntuni daman na faɗa kuma kai ma ka sani. Ɓata bakin ka kake kana jero min abincin almajirai. Ni almajira ce? Ni ko a gidanmu duk talaucin mu ba ma cin irin wa'annan bare a ce a gidan miji.
To ai daman ba a almajira mace. A cikin almajirai a namiji ake almajiri.
To
A talakawa ma ba a mace. A cikin maza ake yin talaka.
ina zuwa gidan ƙawayena ina ganin yadda suke dafa abubuwa kala-kala, mazajensu masu manyan motoci, ni kuma a can aura min wanda ko keke ba shi da shi.
Yarinya. Duniya ta shimfiɗa miki tabarma, ki zauna a gefe, kar ki zauna a tsakiya. Wallahi ta tashi ranga ɗaki da ƙasa kin kare ta wuya. Allah ki daina kallon abin da baki kai ba. Gashin ki baki da shi bai isa kitso ba ki ce sai ki kitson wanci.
Ana ƙari.
To yanzu ma ba ƙarin kika ba, gashi nan a cuci me kika sani da gwangwanin alala ne ko me a baya?
Ko ma dai me dai aka gani kace kana so aka ce ba a so.
A waye ce miki kin ce ke kika ce ba ni ana so na. Ke ce kika ce ba kiya so na, amma ni ana so na.
To ni
A tunda uwarki da babanki suna so na, ai ana so na.
To ni kuma ba na so. Sai in ga idan su za su zauna ba sai su je su zauna ba.
To ni kuma ina so.
Ni dai na ce ba na so.
Ke wallahi ina gargaɗin ki, ki iya bakin ki. Allah ki kula da iyayenki, ki kula da mijinki ni.
To ai ina kula da su, a mijina fa yana hanya.
To ki kula da mijinki ni. Allah ki kula da mijinki ni.
Mijina fa yana hanya. Ni fa na faɗa maka, ni fa ba zan auri talaka.
Ina miki gargaɗi. Kina ji na?
Dan ni ban sa'an mata talakawa ba ce.
Me kike so in riƙa yi miki? Ni na alƙawari ko sata zan riƙa yi zan ke daidai kullum in kwai zaki ci zan ce da ki.
Ai ni ko kullum zaka dinga goya ni in dai baka da mota ba zan aure ka ba.
Motar wace iri kike so in je in sato?
A'a, mai tsada, mai kyau.
In je in sato?
Eh, ka sato in dai zaka
In na sato ni sai a kulle ni a garkame ni a gidan yari, ke kuma ku riƙa hawa motar ko?
iya. Eh.
Munafuka. To kuma wallahi sai kin aure.
A'a, ba zancen munafunci.
To an ba haka ba, dan me zaki mun haka?
To aure ba dole, sai ka je ka samu wadda take daidai kai, ni dai ba sa'an matar talaka ba ce.
Ye? Dole ne. To ni ku dole sai kin aure ni. Kin san dole? Wallahi ilimi a jihar Kano. Ilimi kyauta kuma dole. Aure ni da ke dole zama dole.
Ba dole.
Wallahi tallahi sai an yi.
Ba a'a.
Allah sai an yi. Mu je gaban uwar taki. Mu je, ita take zuga ki. Allah mu je. Ni zaki rashin kunya, rashin kunya. Mu je.
To, baiwa Allah, kin san su malamai magada annabawa ne.
Gafarta malam.
Kuma ni ba boka ba ne ba. Malami ne wanda in mutum yana da ƙalubale ya zo ya gaya min abin da zan iya taimaka masa da addu'a in taimaka masa da addu'a. Da haka baiwa Allah, me yake tafe da ke?
To ni yanzu gafarta malam abin da yake tafe da ni, miji ne a gida aka zaɓa min iyayena.
Eh, eh,
To ni matsalar dai guda ɗaya ce, shine gaskiya wallahi malam talaka ne.
eh.
Shine na zo to a ɗan san yanda za a yi dai in samu dai mai kuɗi dai mai arziki in aura.
To yanzu miki tambaya, da masu kuɗi da masu arziki su waye suka fi yawa a duniya?
Marasa dai arzikin sun fi yawa a duniya.
To yanzu ina ganin akwai bayan Allah wanda suka kwana sallah, suka kwana karatu, a tarihin rayuwarsu me suka bari? Tambayar ki nake.
Alkhairi.
To sun bar kuɗi?
A'a.
To bari na gaya miki gaskiya. In za ki je ki tafi neman aljanna ki, ki tafi neman aljanna ki. Duk macen da ta tafi gidan miji ta yi haƙuri da akwai da babu, to ta je neman aljanna ne.
Haka ni shawarar da zan baki, ki je ki haƙuri, ki bi zaɓin iyaye. Iyaye su suka yi cancanta su zaɓa wa 'yarsu mijin da ya fi cancanta.
Haka ne.
So haka in kin ga za ki bi zaɓin iyayenki, to ki je ki bi zaɓin iyayenki. In kin ga kuma duniya za ki biyowa, to fa ga ki ga duniya nan. Ita duniyar nan wanda bai zo ba kaɗai take jira, amma wanda ya zo ta gama da shi, ta gama da labarinsa.
Haka ne malam. To gaskiya malam, wannan maganar da kai wallahi har ta sa zuciyata ta ɗan karaya. Zuciyata ta yi sanyi.
Na gane.
Hakan ma gaskiya ni ma na gane kuskure na.
Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah tunda Allah ya kawo miki shirya.
Haka ne.
Eh, mu yi salatin annabi 10. To Allah.
Haka ta malam.
Eh, a je a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Na gode.
Annabawan Allah ma babu wata kalma a duniya wadda tafi kalmar haƙuri.
Na gode sosai. Haka ne.
Za ki ga Allah subhanahu wata'ala yana ba annabawansa haƙuri, ba wai dan ba zai iya ɗaukar musu mataki ba ne ba, amma dai cewa yake su yi haƙuri.
Haka ne. Haka ne.
In kika duba duk wata kalma a duniya, babu kalmar da ta wuce kalma.
Haka ne gafarta malam.
In an yi haƙuri, in Allah da za a ci ribarsa.
Haka ne.
Shi yasa Hausawa suke cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa.
Dutse, haka ne, har ya sha romansa.
Da haka da Allah a je a haƙuri, mu ma zama haƙuri muke yi.
To gafarta malam, na gode.
Eh, ba komai, ba komai.
Sai an jima.
Su mata dai kawai dai su samu duniya, a su duniya, a yi kaza dai, a yi kaza, a yi kaza. Duk matakin ku kun kai salihan bayi wanda Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma sun sha wahala a duniya. To, Allah ya sa mu dace. Ai, alhamdulillah, bari na samu in tafi masallaci.